مباركة يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da wannan rana, barkamu da sake saduwa a cikin karatuttukanmu masu albarka wanda muke koyar da karatu akan abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi taurari cikin ƙudurar Allah gwargwadon fahimta, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Wannan rana, duk ranar Alhamis muna saka wannan karatu in dai an samu lafiya da rai da lafiya, insha Allah muna saka wannan karatu cikin yadda Allah. Da haka kamar kullum yau ma mun sake dawowa a cikin karatu na gaba cikin ƙudurar Allah. Wannan rana ita ce ta daidai da ainihin 12 ga watan Sha'aban a shigida ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1445 kenan, muna cikin shekara ta da biyar. Amma daga wannan hijira zuwa yau an samu shekara 1444 da wata 8 da kwana 12. In ka haɗe kwanakin gabaki ɗaya zai baka kwana 500,000 ne da 11,000 da kwana 900 da kwana 24 daga hijirar sallallahu alaihi wasallama zuwa yau cikin ƙudurar Allah kenan, a kamar ina lissafi ya gabata. Domin shi karatun hisabi wani abu ne da ake gane adadi, kamar yadda Allah ya faɗa, lita'alamu adadin sinina wal hisaba, lita'alamu adadin sinina, domin kusan adadin yawan shekara da kuma wani lissafi lissafi haka, da shi ake fitar da adadin hisabi. Abubuwan da ya shafi buge-buge na rabon gado duk anan ake lissafa su ta ɓangaren abin da ya shafi karatun hisabi. Karatu ne mai tushe, karatu ne mai asali a ainihin cikin yadda Allah. Da haka akwai bayani na wannan wata da muke ciki, shine kamar yadda muka faɗa a wancan sati, akwai wata rana da za ta zo, ita ce ake cewa nisfu sha'aban, wato wani dare ne wannan Allah yake kawo shi a cikin kowanne duk shekara sau ɗaya, duk shekara a cikin watan sha'aban. Idan sha'aban ya yi rabi to yana zuwa a ciki kenan. Da haka kamar kullum wannan shekara ita ma ta zo da nata. A dare ne mai albarka, dare ne mai rahama, ana raba rahama a ciki, ana yin gwanjan rahama, Allah yana raba rahama a ciki. Ahum ya qasimuna rahmat rabbika, nanu qasamna bainahum, Allah ya ce mu muke raba ta. To a wannan daren ana raba rahama. Idan kana jin farin ciki, misali idan kamar kai ne ka je wajen wani bawan Allah ka same a cikin farin ciki domin ya ma wata kyauta, zai ma shi a cikin kwanciyar hankali. To kamar inda kowa ya zo a wannan daren da zai zo, ko musulmi ne ko kafiri ko mace ko namiji, insha Allahu za a samu wannan garaɓasa cikin ƙudurar Allah. Haka idan mutum ya kasance addu'a za a yi tana saurin karɓuwa a irin wannan darare da izinin Allah. Domin dare ne kamar da muka faɗa, idan ka cire daren Lailatul Qadari ba wani dare da Allah ya mai albarka da Allah ya zubo rahamarsa a ciki kamar nisfu sha'aban. To wannan dare akalla wata ne yake tafiya, da haka a wannan shekara wace rana ce kuma wani dare ne? To idan muka kalli wata, za mu kalle shi a yau yana kwana 12 da 'yan wasu awowi da haihuwa. A gobe Juma'a 23, a wato ainihin 13, a ranar Asabar shine 14 ga wata. Wata yana da gurbi guda huɗu. Na farko daga haihuwarsa in ya samu kwana 7 aƙalla da awa 9 da minti 11, za ka ga rabinsa haske ne rabinsa duhu a wannan rana. Idan ka ninka ta sau biyu shine zai baka kwana 14 da awa 18 da minti ainihin 22, shine ya yi rabi kenan. Shine za a gan ya yi full moon a ranar, za a ga ya cika haskensa ko ina ya cika wannan gurin nasa, wannan gurin nasa ya cika. To wannan in ya zo wannan ya yi rabi, daga nan kuma sai ya koma yana baya, yana baya, yana baya, kamar inna Allah ya faɗa, wal qamar qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim, har sai ya kuma dawowa kamar inna Allah ya halice shi. To haka yake. To ba dogon bayani ba, a wannan zai zo ne ranar Asabar mai zuwa, ranar Asabar wacce ta daidai da 20 da Wato 14 ga watan Sha'aban da rana, ranar Asabar da rana, misalin ƙarfe 1:30 na rana. Wannan lokaci shine wata ya cika full moon ɗinsa, ya cika haskensa, ya cika wannan kurin nasa ya cika a wannan lokacin. Ya sai dai kuma ya yi ƙasa kenan, ya gama hawa, saura kuma gangara. To wannan daren da zai zo, misali kamar yau Asabar, to da daddare wayewa garin Lahadi, wannan daren a bana shi ake cewa daren nisfu Sha'aban a bana. Bana abin da zai zo kenan, kamar yau Asabar a da daddare wayewar garin Lahadi, to wannan daren na Asabar ɗin nan 14 ga wata zai kasance washe gari zai zama 15 ga wata, Lahadi kenan. To a ran Asabar da daddare wayewar garin Lahadi, wannan daren shi ake cewa nisfu Sha'aban. Da rana mun ce ƙarfe 1:30 na rana shine watan zai samu zai rabi. To akalla idan yayi ana ƙara awa 12 a kai, shi zai baka nisfu Sha'aban, zai zo daidai da daidai a wannan daren. To idan ka ƙara awa 12, shi zai baka ƙarfe 1:30 na dare. Ma'ana a ranar Asabar da daddare ƙarfe 1:30 na dare wayewa garin Lahadi, wannan shine lokacin da ake so wannan garaɓasar a wannan daren ana raba gwanjan rahama, ana raba duk abin da ake rabawa. Duk wanda ka gan shi an ce wane ne wane a ƙasar da kake ko a garinku, wanda ba wai fa ƙananu ba, a'a, wanda duniya ta san su akan harkar da suke, ko malami ko ɗan siyasa ko mai kuɗi ko mai sarauta. Dama ba a haihuwar talaka a wannan daren. Allah ba zai, duk wanda Allah ya mai rabon arziki ba zai haife, duk wanda zai zama wani ba a, duk wanda ba zai zama wani ba, ba a haihuwarsa a wannan daren. Ba a haihuwar talaka a wannan daren. In kaga Allah ya halicci kuma ko da musulmi ne ko kafiri, ba a haihuwar talaka a wannan daren, ba a haihuwar talaka a daren nisfu Sha'aban, ba a haihuwar talaka. Ko mace ce ta zo, insha Allahu in aka aure ta aka yi sa'a, za a ga mutum harkokinsa sun buɗe fiye fiye da baya tunani. Ko da mace ce, haka namiji, musulmi ko kafiri, ba wani bambanci kuma. Tunda ka sani akwai manya-manyan shahararrun mutane ko 'yan ƙwallo ko masu kuɗi, za ka ji duniya gabas dai matasansu. In Allah da in ka bibiya za ga irin wannan lokutan suke zuwa duniya cikin ƙudurar Allah. To wannan shine na da haka a duk wannan Allah ya sa bai zo a wannan daren ba misali, ko ma ba a wannan ka zo ba, a dage da ibada a wannan daren, musamman ƙarfe 1:30 ɗin nan. Wannan shine kamar garaɓasa da daddare kenan, ranar Asabar da dare wayewa garin Lahadi. To wannan daren ƙarfe 1:30 ya cika, wannan dare babban dare ne. Ko me kake yi, ko da baka sallar dare, ya kamata sai mutum yana yi da izinin Allah. Buƙata kowace irin buƙata ce za a iya, akan iya yin sallah nafila raka'a biyu kowace, a akan karanta Alam na Shara bakwai bakwai a ciki. Idan an idar sai a zauna sai a karanta salatu Annabi a 999. Sunayen Allah duka su ma a karanta su, kowanne guda ɗaya a maimaita yi sau tara tara, kowanne sunan Allah nan guda ɗaya. Idan an gama a roƙi Allah buƙata, za a ga biyan buƙata cikin ƙudurar Allah. Kowace irin buƙata ce, in Allah yadda, in Allah da buƙata za ta biya da izinin Allah. Wannan dare yana da albarka, kowa ya dage. Washe gari kuma ran Lahadi kenan, a samu a yi sadaka da wani abu mai kyau kamar abinci ko wani abu mai sanyi haka, in Allah da buƙata za ta biya, ko kuma kuɗi, in Allah da buƙata za ta biya cikin ƙudurar Allah. Za mu ci gaba da karatunmu kamar inda muka saba. Idan ya kasance kamar inda muka fara karatunmu akan karatun manzila, shigar taurari cikin manzila da kuma burjai, shigar taurari cikin burji da kuma manzila. Taurari kamar yadda muka sani, idan baka fahimci karatun baya ba, ba za ka fahimci wannan ba. Don haka karatun yana da wahala, amma idan ka bibiya za ka gane cikin ƙudurar Allah. Haka yake. Muna cikin burjin Mizanu. Wannan burji shine burji na bakwai. Ga manzilolin da suke aiki. A baya akwai ragowa guda ɗaya wacce tana da daraja uku a cikin burjin Mizanu. Wata ce? Ita ce Simaku.
Simaku, duk tauraron da ya samu daraja 3 a cikin burjin mizanu ya gama cinyewa cikin manzilan simaku. Sannan sai me? Sai gufuru. Gufuru ita kuma lokacin da tauraro ya sami daraja 16, misali kamar rana, in ta yi kwana 16 a cikin burjin mizanu, ta gama cinye wato ainihin a gufuru. To nan ma akwai wani magana da haka muka ce a ringa bibiyan mu za a fa'idantu. Wannan ma akwai wata magana a nan. Mizanu hawa'i ne, iska ne, sannan kuma sa'idi ne nan. Sannan gufuru shi ma ɗin hawa'i ne, manzila ce hawa'i, ga hawa'i ga hawa'i. Sai ya kasance tauraro ya zo daidai, ka buga ka ga lallai lallai wata, misali kamar wata, muna lissafi da wata ne saboda ya ɗan fa saurin ganewa, ko rana. Sai kasance rana ba ta samu daraja 16 ba a ciki, to tabbas tana cikin gufuru. Wata sai ya kasance ka buga sai kaga manzilar gufuru wata yana ciki, to tabbas yana kan wannan daraja ɗin, yana kan wannan harafin. Wannan harafin na sun ara harafi ne mai kyau, harafi ne mai kyau musamman wajen sadaka. Sadakar kuɗi ake yi, sadaka ce ta kuɗi ko abin yanka. In Allah da akan wata buƙata, ba sai ka tsaya kana jan dare ba, ba sai ka tsaya kana jan dogon dare ba, a'a, sadaka za ka yi ta kuɗi akan wata buƙata, ka samu kuɗi mai yawa ka bayar sadaka akan wata buƙata. Idan wata ya zo nan wajen, ko kuma ka sami ainihin a ko kuɗi muka ce, ko kuma nama, ko a yanka da niyyar yanka, Allah da niyyar wannan Allah ka biya buƙata. Idan wata ya zo cikin burjin, wato ainihin ya zo saitin gufuru, in Allah da aka yi sadaka akan kowace irin buƙata ce, in dai Allah ya yi niyyar biyanta, da izinin Allah sai ta biya kankanin lokaci cikin ƙudurar Allah. Idan tauraro ya sami daraja 29 a cikin burjin mizanu, to a ranar ya gama cinyewa cikin manzilar zabanan, ya gama cinye manzilar zabanan. Daga lokacin a saura daraja ɗaya, tunda 29 ne, ana ƙara daraja ɗaya. Idan tauraro ya gama cinye burjin mizanu, to lokacin ya samu daraja ɗaya a cikin ikilil. Ikilil ta fara aiki lokacin, domin akwai wani yanki na simaku a cikin burjin mizanu, sannan gufuru da zabanan dukansu na burjin mizan ne, da kuma wani yanki kaɗan a cikin ikilil. Sannan ikilil tana samun lokacin da ainihin tauraro ya shiga cikin burjin akarabu, ya sami daraja 12 a cikin burjin akarabu, kowane irin tauraro ne, ko wata ko rana ko mushtari ko wane ne, to lokacin ya gama cinyewa cikin manzilar ainihin ikilil, ya gama cinye ikilil. Sannan sai a kalba. A ƙarabu yana da manzila guda uku. Akwai wani yanki na ikilil, akwai kalba dukanta, sannan akwai shaula, wani yanki na cikin shaula. Wannan kalba ita kuma turabi ce, ita ma akwai wani babban sirri a kanta, ita kuma akan sadaka. A ƙarabu ma'i ne, kowa ya sani. Sannan kalba turabi ce, kowa ya sani, tana da harafin sadi, ita kuma turabi ce. Ita kuma me ake yi sadaka? A wannan abubuwa yana da matuƙar tasiri. Sadaka ake, sai ka duba gani, wannan ruwa ne, wannan kuma ƙasa ce. Sai ka ɗauko abu idan kana so ka samu, shikenan dai. To haka karatun yake. Allah ya samu dace. Sannan sai shaula. To shikenan. Ita kalba da kuke ganinta tana da ban mamaki. Ta kalba turabi ce, a ƙarabu ma'i ne nan. Wannan babban abu ne, hiza abin babban babban abu ne, babban babban abu ne. Inda ka san wannan tafiyar, wallahi ka daina cin wahala na ɓangaren abin da ya shafi rayuwar duniya ko kuma wannan, za ka ringa samun sauƙi cikin rayuwa cikin ƙudurar Allah. Ita wannan kalba ana yin sadaka a cikinta. Sadakan me ake yi? To, ana yin sadaka ta hatsi. Akwai sadakoki da dama wanda ake haɗawa abin ya ƙaru, amma ana sadaka hatsi ɗanye. Kalba turabi ce, sai ka ɗauko abin da yake hatsi mana ɗanye wanda ba a dafa ba. Dawa, masara, shinkafa, alkama, wannan aka tattaso aka ɗago su daga ƙasa, ka bayar sadaka da niyyar buƙatarka idan wata ya zo wannan saitin. Wata in ya shiga cikin burjin a ƙarabu, kowa ya sani yana me yake yi?
Hubuɗi yake yi ko yana lalacewa. To amma za ka yi sadaka ne akan karye makiya, akan kakkarye makiya za ka yi, ba akan wai samun kuɗi ba ko sa'a, akan lalata sihiri, akan lalata duk wani binni da wani abubuwa, wani sihiri na makiya. Da izinin Allah in kai sadaka, wannan sadaka za ka yi kawai, da ko abinci ɗanye, shinkafa ce, masara ce, wane ne, abin da aka shuko daga ƙasa dai, sai ka ba da hi sadaka, ba da hi sadaka da niyyar Allah, dalilin wannan sadakar Allah ka lalata sihirin da ke jikina ko wani matsala ta faru. Akwai sadakoki masu ƙarfi, amma wannan ita ma tana ɗaya daga cikin abin da yake tafiya a cikin manzilar ainihin kalfa, wato ainihin kalba kenan. Sannan sai shaula. Daga lokacin da tauraro ya samu daraja 25 a cikin burjin a ƙarabu, ya gama cinye manzilar wato ainihin kalba. Kafin ya fita, idan ka duba rana ko wata kaga bai fita daga cikin akarabu ba, kaga bai fita daga cikin akarabu ba, aƙalla bai fita ba, misali kamar yau ya shiga, ko kuma in kana so ka datsa abun kawai ka buga ka gani yana cikin kalba. In yana cikin kalba, to kaga yana wannan saitin kenan, yana kan wannan harafin, domin harafi ne yake aiki. Daga lokacin da ya zo kan wannan harafin, to an samu abin da ake buƙata cikin yadda Allah. Sai kai wannan sadaka, za a samu biyan buƙata cikin kudurar Allah. Sannan sai a sauran daraja 5. Daga lokacin da tauraro ya samu darajarsa 30, ya gama cinye burjin a ƙarabu, to ka kaddara a wannan lokacin yana da daraja 5 a cikin manzilar shaula, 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 haka karatun yake. Sannan a shaula tana da ragowar daraja 8 a cikin burjin ƙausu. A cikin burjin ƙausu, idan tauraro ya samu daraja 8, kowane irin tauraro ne a cikin burjin ƙausu, ya gama cinyewa manzilar ainihin a kalb, wato ainihin shaula. Sannan sai nu'a'im, sai nu'a'im. Nu'a'im ita kuma ma'i ce, kowa ya sani. Ƙausu shi kuma nari ne, ba a ga maciji nan kuma gaba ce, abu ne zama ne babu daɗi. Yawa a ainihin ƙausu idan mugunta ake so mutum, shi kuma irin wannan layin ake bi. To abin alheri muke faɗa, ba abin shari ba. Wannan layin mugunta ne, ba za a wannan ɗinsa ba. Sannan idan tauraro ya samu daraja 21 a cikin burjin ƙausu, to lokacin ya gama fita daga cikin manzilar nu'a'im, ya gama fita daga cikin manzilar ainihin a nu'a'im. Sannan sai ta ƙarshe a cikin burjin ƙausu muke, ita ce bulda. Idan ka ƙara 21 ka ƙara 9, kaga man wannan ya gama cinye darajarsa. Duk tauraron da ya samu daraja 30 a cikin burjin ƙausu, to lokacin ya samu daraja 9 a cikin manzilar bulda. Bulda, ƙausu yana da wani yanki a cikin burjin, a cikin manzilar bulda. Bulda tana da wani yanki kaso nata a cikin burjin ƙausu da kuma burji na gaba shine ainihin jadayu, za mu zo kansa. To wannan bulda ita ma akwai wani babban sirri nata. Ainihin abin da ya shafi ƙausu kowa ya sani nari ne. Sannan bulda kowa ya sani ita ma tana da harafin shin mai ruwa, ita ma nari ce. Ita kuma me ake so a yi? Ana kashe fitina, ana kashe shari'a, ana kwantar da tarzoma. In dai masifa ce da wane da wane suna faɗa ake so a samu sulhu, ana kashe wannan, ana kashe, ana aikin da ya shafi kashe fitina. Idan kotu ce ake so Allah ya kwantar da shari'a, ita ma ana kashe shari'a a irin wannan yanayin. Idan mata da miji ne ba a zaman lafiya ake so su dawo zaman lafiya, ana kashe fitina a wannan lokacin. Me ake yi? To ya danganta kowa da yanayin aikinsa, amma aƙalla dai ana so a idan a irin wannan yanayin ne, in kana so kamar ana so a sami a ainihin wato ana samun kamar itacen ƙirya haka, ana samun itacen ƙirya sai a rubuta ainihin kullama aqadu naran lil harbi adafa ahalla, kullama aqadu naran lil harbi adafa ahalla. Ana rubuta ta kamar kafa 41, sai a buɗa na hakurin nan adafa ahallahu, wannan hakurin ake buɗa sai a sa sunan masu fitinar, sunan masu fitinar ake rubutawa a ciki. Kafa 41 ake rubuta, sai a sa sunan masu fitinar, masu husumar ko alƙalin da mai shari'ar da waye da waye, a sa sunansa dai wanda ake so fitinar ko sulhun.
Sai a wanke wannan itacen ƙirya. Idan mutum ya san ƙirya, ni dai da haka na sani. In ba a samu itacen ƙirya ba, akwai itacen bagaruwa ko itacen gawo, sai a samu kowane da ka samu a ciki yayi, sai a zo a samu a hura wuta. Idan aka hura wuta, sai a samu sai a ɗauko wannan ruwan da aka wanke, sai a yayyafa, ana karanta kullama aqaduna lil harbi adafa a halla, kullama aqaduna lil harbi adafa a halla, kullama aqaduna lil harbi adafa a halla. In Allah da wutan nan ta mutu, sai a mai da ƙasa a rufe. In Allah da wannan fitina ko da ake yin ta, ta mutu. Amma a irin wannan yanayin, idan wata ya shigo cikin irin wannan yanayin, ko kuma abin da ya shafi a zuhal, idan ka san tafiyar zuhal tana da wahala, amma zuhal kafin yin irin wannan tafiya akwai wahala, shi kuma take yanki ne, lokaci ɗaya ne kawai. To amma wata ma in ya zo irin nan ana iya yi. Sannan idan ainihin murika, yawa murika shi ma in ya zo nan, shi ma ana iya cikin ƙudurar Allah. To da haka wannan karatu haka suke. Karatun hisabi sai wannan kaji yana da tasiri. Karatun hisabi komai yana ciki. In na ce komai, kusanci da Allah yana ciki, neman duniya yana ciki, lahira tana ciki. Idan ka yi aikin karatun hisabi, ana neman duniya a ciki kuma ana neman lahira a ciki, ana neman wuta a ciki kuma ana neman aljanna. Ya ake neman wuta? Shine cutarwa. Idan kana cutar da mutum bai sani ba, kaga za ka iya cutar da shi ta hanyar hisabi bai sani ba, Allah ya sa ka wuta. Kuma ana shirye da mutane abin da ba su sani ba, a gaya musu domin Allah ya shirya da kai hanyar aljanna. Allah ya sa mu dace. Wannan kaɗan kaɗan daga ciki, akwai abubuwa manya-manya suna gaba. A ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan makaranta ta mu suna Siraja Umar TV. A wassalamu alaikum wa rahmatullah. Idan mutum bai gane ba, akwai lambobi da muke ajiyewa, su ne za a ringa tambayoyi, za ka ringa kira idan a Najeriya ne. In akwai lambobi na WhatsApp ga sanan, sai a ringa tambaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
اللهم صل على المصطفى نبينا محمد.